Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wannan da ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A yan uwa masu albarka, muna wato sati na 35, za mu tashi akan wato khalɗa a ashabu ɗabi'iyya, wato jayyida li jami'i amrad, wato wani haɗi ne ko mu ce da shi ma'ajun na dukkan wasu na wato dukkan wasu a'shabu wan nabatat, wato tsirrai da ganyayyaki da za ake haɗawa domin warkar da dukkan wata nau'in cuta ta jiki. Kamar a ce an rasa irin wace irin matsala ce take damun mutum a jiki, insha Allah in dai haɗa wannan, da izinin Allah za a samu abin da ake so. Kuma duk abin da muke gabatarwa a nan gurin, idan mutum yana son haɗaɗɗe, muna da shi, kuma duk inda mutum yake za a tura masa kayansa cikin aminci. Shi ma wannan abubuwa ne guda takwas. Na farko akwai usbatul qalb, akwai wani ganye ana ce da shi usbatul qalbi, za a same shi a daka shi a ɗebi cokali 5. Sai ikililul jabal, wato rosemary kenan, shi ma za a ɗebi a daka a ɗebi cokali 5. Sai athawm, a samu tafarnuwa mai kyau, ita ma za a ɗebi cokali 5. Sai kurkum, shi ma a samu mai kyau a daka shi gudun algus, a ɗebi cokali 5. Sai raihan, shi ma a daka shi a ɗebi cokali 5. Sai zanjabil, wato citta, shi ma a daka a ɗebi cokali 5. Sai girfa, a ɗebi cokali 5 ita ma. Idan aka samu wa'innan, sai a samu zuma lita 1. Idan aka samu zuma lita 1, sai a ɗora ta akan wuta. Idan aka ɗora ta ɗan fara zafi kaɗan, wa'innan magungunan gabaki ɗaya da aka haɗa su za a raba su biyu ne. Sai ana ɗiba, ana barbaɗawa, ana juyawa, kar a matsa ko'ina, ana juyawa, ana juyawa har sai sun haɗe jikinsu. Ana zubawa, ana ɗan juyawa, kar a matsa a wajen har sai ya haɗe jikinsa. Wannan rabin da aka raba biyu sai a sauke shi. Idan aka sauke shi a kan wuta, sannan kuma sauran rabin sai a riƙa ɗiba shi ma ana ɗan zubawa, ana haɗa har wannan sauran rabin shi ma ya haɗe. Idan ya yi kauri da yawa, za a samu ruwan ɗumi haka, sai a ɗan zuba kaɗan domin ya ɗan saki. To ‘yan uwa masu albarka, kullum da safe kafin a ci komai a sha babban cokali ɗaya. Idan kuma yaro ne an rasa me ke damunsa ne, to kawai za a ɗauki wannan ma'ajun ɗin cikin ƙaramin cokali ɗaya da safe a bashi. Idan kuma ba zai iya sha da safe ba, to bayan an bashi abinci ya ci abinci, sai a bashi wannan ƙaramin cokali. Za a yi haka sau uku a rana ake sha, safe, rana, dare. Da izinin Allah kowace irin cuta ce a cikin jikin mutum, a jinin mutum, a ƙashin mutum, a ɓargon mutum, a ƙwaƙwalwar mutum, da izinin Allah in dai ya yi amfani da wannan magani, in Allah ya yarda zai mana addu'a. Kuma za a sha wannan maganin tsawon wata 1 zuwa wata 2. Wata 1 zuwa wata 2, kar mu yi gaggawa. Inda hali ma za a tofa wasu addu'o'i, a karanta Fatiha ƙafa 41 a ciki. A karanta Ƙul huwallahu 41, Falaki 41, Nasi 41, Ayatul Kursiyu 41. Sai kuma a karanta wato ayoyin karya sihiri, ilajin sihiri, ayoyin karya sihiri, a tofa ƙafa bakwai. Sannan kuma a tofa wato ayatul shifa, wato wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa shifa'un lima fi sudur, yakhruju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, wa idha maridtu fa huwa yashfin, qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Guda shida ne. Ayoyi shida ne a cikin surori shida. Ayatul shifa a karanta ƙafa 41 a cikin wannan ma'ajunin, bayan an sauke shi, an ƙara zuba wannan maganin, an ƙara kaɗa shi.
Sannan sai a fara amfani da shi. Da izinin Allah, kowace irin cuta, in dai ba ta ajali ba ce, in Allah ya yarda mutum zai samu lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, za a mana addu'a. Kuma ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wato nau'ukan magungunan mu da suka shafi basir, sanyi, ulcer, typhoid da malaria, asma, hawan jini, ciwon shuga, maganin ƙarfin maza da dukkan wasu nau'ukan magunguna wanda lokaci ba zai ba mu damar lissafo su ba. Sannan kuma akwai wannan mashahurin wato haɗi da muka yi akan masu matsalolin wato masturbation. Mun sanya masa suna Masturbation Cleanser Basket. Shi gaskiya ba ma ba da sarinsa, duba da sai mutum ya zo ya yi an masa tambayoyi, ko kuma a'a ya kira mu mun masa tambayoyi, ko ya mana magana ta WhatsApp mun masa tambayoyi, mun ji irin yanayin da wannan istimna'in abubuwan da ya haddasa masa. Wani ya daɗe yana yi, wani bai jima yana yi ba, wani ya haifar masa da matsalolin da suka shafi ƙoda, hanta, depression, matsalolin jiki, ya tsinkar masa da sperm, ya busar masa da fata, ya sa masa rama, da dai nau'ukan wasu cutuka wanda lokaci ba zai ba mu damar zayyanowa ba. To kun ga idan aka ce za a sarar, domin duk wannan bayanin ba mu yi su a jikin sticker ba, saboda me? Zai yi yawa, mutum ba zai iya tsaya ya karanta ba. Yawwa, to shi wannan gaskiya ba ma ba da sarinsa. Ina fatan mun fahimta. Amma dai abin da ya shafi duk wata matsala da yake haddasawa, idan dai mutum yana buƙata, za mu masa tambayoyi, don ba ma ɗaukan magani kai tsaye mu ba mutum. Gaskiya dole sai mun masa tambayoyi don mu san irin magungunan da ya dace da matsalarsa. Ko asibiti mutum ya je, dole ne sai an masa tambayoyi, sannan likita zai ɗora shi akan magani. Sannan kuma jan hankali, wasu za ka ga cewa suna da matsala, suna jin nauyin su yi bayani. To ko wajen asibiti ka je wajen likita, duk kayan gwaje-gwajensu, shi mara lafiya ko mai buƙatar abu ko mai neman abu, idan ya je buɗe hannayensa yake yi. Yayin da ya buɗe hannayensa, to shi wanda zai taimaka masa zai ga to ta ina ya kamata ya taimaka masa. Mun fahimta? Amma yayin da ka bar abu a cikin zuciyarka, ba yadda za a yi wanda zai taimaka maka ya ga abin da ke cikin zuciyarka. Shi da zahiri yake amfani. Za ka ga duk gwaje-gwajen da za a wa mutum, in ba ya buɗe baki ya yi magana ba, akwai matsalolin da istimna'i yake haddasawa, wanda in ba shi wanda yake aikata istimna'in ba ya faɗa, duk gwaje-gwajen da za a masa asibiti ba za a iya gano wasu abubuwan ba, sai dai a gano wasu abu. Ƙarshen ma sai dai kawai a ce kana da matsalar sanyi, a ɗora ka a matsalar wato abin da ya shafi treatment na sanyi. Mun sha samun marasa lafiya irin waɗannan da yawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, waɗanda suke da wannan matsala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa su gane cewa wannan musiba ne su daina, wanda kuma suke sha'awar su shiga, Allah ya kare su da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.